إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 18 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan 6 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 942 kenan ko? Da 42. Malam Jibrin, 94 ka rubuta kawai fa. 942. Ina fatan fahimta. Kasar na 942 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ba dan kuma bai sai da awarsa da fatan Allah i da nufi. Allah ji kan malamu kuma Allah sa mu gama lafiya. To, kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, malam, ni ma'aikaci ne kuma yanzu ta juya aikin dare sakamakon ƙarfe 6 na yamma muna tafiya daji. Shin zan iya yin sallar magariba da isha kafin in tafi, ko kuma zan bari sai da safe an yi in yi su duka? Saboda gaskiya ba ko da yaushe muke samun damar yi ba a gurin. Wato yana ganin wannan zai zama mashi uzuri na jam'u salati kenan. Idan ya tashi yanzu in yi magariba in suka tafi daji ko ba zai samu ya sallah ba saboda rashin natsuwa da wasu abubuwa misali. Ma'ana wannan kamar ma'aikaci ne, jami'in tsaro ne kenan. To insha Allah ana fata in mutum ya haɗa sallah saboda wannan uzurin ba zai da laifi ba. In yi magariba sai isha sai ya tafi din, amma ba zai bari sai asuba ta wuce ba, sai asuba da safe, da safe ma ya ce ba da asuba ba, ba sai da safe ya zo abin nan ba. An fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Wannan ce, malam, mutum ne aka bashi kuɗi sai daga baya aka faɗa masa cewa bashi ne, shin zai biya ne ko kuma ya ci banza? An baka kuɗi, ya kamata ka tambaya na menene, ko ba haka ba? To baka tambaya ba ka kashe, kuma aka ce bashi fa aka baka, sai ka biya mutane kuɗinsu. Baka ci banza ba ustazu. Malam, wani annabi ne Allah ya jarabce shi da rashin lafiya sai da kowa ya kyamace shi. Annabi Ayyuba alaihi salamu shine Allah ya jarabta da wannan rashin lafiya. Mun karanta cikin Sahih Bukhari da dogon zance a game da shi, kuma Allah ya ba da labarin shi a cikin Qur'ani wurare daban-daban, musamman cikin suratul Anbiya'i da suratul Sad. Allah ba da labarin irin yadda ya jarce shi da jarabawa.
Da kuma yadda shi Allah ɗin ya kawo masa waraka a cikin wannan sura ɗin. Allah sa a wannan surori ɗin Allah sa mu dace.
Allah shi Shi wanda ya ba da kuɗi, shi ba shi da laifi ma, tunda bai yi bayani ba.
Na'am. A to me yawa fa kaga wannan ba mamaki shi yana buƙatar haka ɗin. Aka ɗauka aka bashi in kyauta ce ai tun farko kaga kyauta ce.
Akramakallahu.
Na'am.
Ni ina fahimta abin yana da fuska biyu.
Na'am.
Ƙila bai tambaya ba aka bashi, zai ɗauka kyauta ne. Ƙila kuma ya tambaya ne aka bashi a matsayin bashi ko kuma kyauta. To wannan in ya tambaya ne, to ya kamata sai ya tambaya kan bashi ne ko kyauta ne. Amma ina zaune aka ban kuɗi, ba zan ɗauka matsayin bashi ba, zan ɗauka matsayin kyauta ne.
To sai mutumin da ya ba kuɗin sai ya ce maka bashi ya baka kuɗin nan fa.
To sai a maida mai da kuɗin shi.
Shi ne magana ai. Ina fatan ka fahimta. Ai duk tawilin da aka magana shine kawai ka maida mai kuɗin shi ne zaman lafiya. Iyaka da ya ce bashi ko to sai sun samu. Ko ba haka ba?
Ko an ga samun gare shi.
Yau. Sai sun samu sai a bashi a hankali a hankali ana tafiya in sun samu a maida mashi in ba samu kuma to shi kenan sai ya ta bi. Amma dai abin da ke shine sai kai maida mutane kuɗin su. Wato ita harkar dukiya tana da matsala ne a rayuwa. Shi yasa kaka duka je lahira da matsalar dukiya. Allah jama'a, kaka je lahira da matsalar dukiya. Idan ka je lahira da matsalar haƙoƙin mutane dukiya akwai problem. Bashi dai kaga dai ya halasta ko? Shi wannan ka sani na sani ne da yadda ka ɗauka ka bani. To idan ka bari ka tafi da bashin mutane lahira kana da matsala har sai an biya maka a nan duniya ka wata matsala. Sahabi ne mutu Abu Qatada ya ce aka zo za a yi sallah annabi ya ce ba zai mai sallah ba tunda ana bin shi bashi. Abu Qatada ya ce na ɗauka zan biya. Washe gari annabi ya ga Abu Qatada ya ce ya ka biya bashin? Ya ce ai ji aka yi magana fa zan biya ya Rasulullahi. Abu Qatada daga annabi ya ba abu muhimmanci je ka kamo washe gari ko annabi sai biya. Annabi na gan shi abin tambaye shi kenan ya ka biya bashi dinare guda biyu ce na biya Rasulullahi ce al'ana barada julduhu yanzu ne ya samu sanyi a jikin shi. Allah shi kyauta. Wani shi cin dukiyar mutane kawai shi bai ma ɗauke ta komai ba. Eh, an ci tafi dubu. Eh, sai mutum ce an ci tafi dubu. In ka ce Allah ya sai ce ƙaro mun. Ha, wallahi ba sa jin komai. Ai in mutum bai san lahira ba akwai matsala. Kulo cikin Ƙur'ani karanta Ƙur'ani da wahala ka ɗauki sura ka dire Allah bai maka maganar lahira ba. Da wahala ka ɗauki sura ka dire Allah bai maka maganar lahira ba. Tun daga kan Fatiha ka karanta alhamdulillahi rabbil alamina yabo da jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki arrahmani yabo da jinjina ga maliki yawmiddin ita ce aya ta uku. Mamallakin ranar sakamako. Kenan akwai ranar da aka yi a sakamako a baka lada a baka zunubi gwargwadon abin da kai wa kanka. Kana shiga Bakara abin za ka tar kenan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Me yasa suke jin tsoron Allah din? Saboda lahira. In ma baka aka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna ma unzila ilayka wa ma unzila sai aka ce mene? Wa bil akhirati hum. Ba a ce wa bil akhirati yuqinuna ba, wa bil akhirati aka ce hum damirul fasli tawkid. Ma'ana game da lahira su waɗannan suna da sakankancewa sun samu tabbaci shi za ka samu wa'ancan siffofin da suka gabata a baya. Ta duk da sura ka je ka ɗauka gani, amma kawai sai mutum ya zama kamar wai lahira kamar gidan uban shi. Wallahi malam ni dai abin da zai baka mamaki na ga mutane da suke al'amura. Wallahi. Na'am.
To malam, alal misali sai ka ɗauki mai mashin kuka tafi, kana jiran ka fito daga gurin hidimanka sai ku tafi kafin ka je ka biya shi. Kawai fitowanka
Ya fushi ya tafi.
Yauwa, ya tafi. Malam, wannan ya za ka yi wurin biyan shi? Tunda
Sai ka ɗauki wannan haƙƙi nashi ka je ka sa mai wajen da zai mashi amfani. Ka ce Allah ga haƙƙin wannan, ka kai mashi kayan shi. Radda kuka haɗu kuma ya ce malam kai na ɗauka na aje gida ka ɓata mu lokaci, ba ni kuɗi na, sai ka ɗauka ka biya shi kuma. Wancan ya zama naka. Ina ba ta an fahimta. Allah dai samu dace. Allah ka tsare mu da masifin duniya da kiyama malam. Mutane ba san lahira ba. Wai mutane da suke kamar nan wai an zo zama ne ko? Kawai an zo a yi sharhola ko abin da ga dama shikenan. Wai irin Allah dole ka ansa fa, kai haƙuri da mu haka nan, kamar haka mutane suke cewa. Eh, Allah kai haƙuri da mu haka ba za mu canza ba. Haka mutane suke nunawa. Kaga mutum yana ta iskancin shi sai ce a to alhamdulillah dai musulmi ne. Alhamdulillah musulmi ne, wa ya san mai rabo ma? Duk wannan murji'anci ne da kururuwar shedan. Na'am, wai gafurur rahim, aljannan ta mai rabo, ai akwai alamunta. Ita aljanna alamun mai rabon ai a fili take. Alamar kana da rabo shine a samu istiqama. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da littafi ya ce kun ga littafin nan, fihi asma'u ahli janna wa aba'uhum wa qaba'iluhum wa kaza wa kaza wa qad khutima la yuzadu wa la yunqas. Wannan kuma ya ce fi asma'u ahli nari fi asma'u aba'uhum wa aba'ihim wa qaba'ilihim wa kaza, shi ma ce haka. Sabai jikin su shiru. Kun gane larabcin ai? Sunan yan aljanna, sunan yan wuta. Suke shiru. Wani mai ƙarfin hali ce to ya Rasulullah fimal amal. To in haka ne tunda an gama an sa list ɗin wannan an sa, to me zai sa mutum ya dage ta aiki ba sai ya jira littafin shi aiki akan shi ba? Sai annabi ce a ba ku fanci karatun ba kenan. Wannan karatun yana motivating ne, yana zaburar da kai kai aikin alkhairi ne, ba wai ka tsaya ka jira littafin ka ba. Yace imalu kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Annabi ce ku tashi, ai abin da ke ku tashi ku yi aikin alkhairi, domin kowanne mutum ana sauƙaƙe shi zuwa ga abin da aka halicce shi da shi. Idan an halicce ka zuwa aljanna da alkhairi, sai ga Allah ya sauƙaƙe maka aikin alkhairi, aikin aljanna kana ta yi. Idan kuma an sauƙaƙe ka zuwa wuta ne, to sai ga kana ta aikin ƴan wuta kana ta yi baka damuwa. Kun gane karatun? To sai ga mutum yana ta iskanci sai ce kuma aljanna wai shi mai rabo ne. Kun gane abu? Ai kai ya kamata kan ko salafa mutum ya sabo guda ɗaya ba sai ji kamar dutsen Uhud ne za a sauko mai da shi fa. Wallahi malam, Allah dai samu dace. Murji'anci ya shiga ko ina cikin mutane. Shi yasa muke karatun kitabun shari'a insha Allah, don mutane san wannan aqaid din yadda ya kamata, don kaka je ka faɗa wata muguwar aqida baka sani ba, sai ka je lahira ka tashi fanko zero, kana nan kana ta shirme, ana ta makwazi, kana cewa malaman sun cika zafi, sun cika faɗa, an ce kaza, an kafurta musulmi, an ce da musulmi yan iska. In ban da shirmewa zai kalli musulmi kawai ce da shi ɗan iska haka kurin? Kawai sai ga kana sallah kana kan ce da ka zama kafiri. Wanda ma rashin tunani, ya kamata kai kanka tunani, me aka faɗa, ya abun yake, ya gaskiya abun, ya nagarta abun. Me amfanin tunani da Allah ya maka da ƙwaƙwalwa a matsayinka na mai hankali? A sai mutum zauna shi kenan shi a mu muna nan, mu muna na iyaye da kakanni. To ku ta zama iyaye da kakanni. Abin da ya haifar da Abu Jahal da Abu Lahabi da Utuba da wannan manyan kafiran, abin da ya zauna da su a wuta kenan. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Mu ba za a canza mu ba, muna nan iyaye da kakanni. Da kama sai ka ja zagi iyayen ko yana zagin iyayen ko, ina ba ta fahimta. Sai haɗa ka faɗa da wawaye, ci kana zagin manya. Allah shi kyauta. To ban manta ba, muna nan cikin kitabu alamati, babu alamati nubuwa fil Islami, babun da ke kantar da mu Abubuwan da suke ƙarfafa da tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne da gaske, saboda ga wasu dalilai. Ina fatan fahimta. Mun faɗa saboda kwana biyu ba a karatu ba, mun dan muku revision. Mun faɗa cewa ana gane annabi annabi ne na Allah Maɗaukakin sarki, a bambance shi da matsafa da 'yan sauran karikitan mutane masu zuwa da wasu abubuwa ta hanyoyi daban-daban. Ana iya gane annabi ta hanyar mu'ujiza, amma ba ita kaɗai ce hanyar gane annabi ba. Sannan ana iya gane annabi saboda wasu mene dala'il, wasu dalilai haka, wasu ƙara'in da su nuna maka gaskiyar mai wannan magana cewa annabi ne shi. Jama'a, kun fahimta ko? Shi mu'ujiza shine mutum ya zo da abu abnormal, ba yadda aka saba ba. To boka sukan irin wannan abin, amma shi ɗan abu ne kuma ana iya ƙura shi. Annabawa ma sukan irin wannan abin. Ina fatan fahimta. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta da ko a baya, hannun shi ne ya zama famfo, ya zubo da ruwa, ku yi alwala, ku sha, ku yi wanka. Ina ma zan samu in sha wannan ruwan? Ai sabai sun more ba. Hannu kawai zama kuna gani ruwan daga hannun manzon Allah na zubowa, a ce ku sha ku yi wanka. Ai ko da wannan sabai sun mana tsira. Kai na ka gansu in dai ba mafarki ba, kuma ko a mafarki kai mafarkin ka sha ruwa, ai kaga zaka ta ganka shiru. Dan ka ci abinci a mafarki ka ta zaka ji yunwa ta tafi. Ina fatan fahimta. To amma su sun sha ruwan hannun manzon Allah sun koshi. Ina fatan fahimta. To kaga wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi. Kun fahimta? Kamar abinci ɗan kaɗan da bai wuce na mutum biyu ko uku ba, annabi ya samu mutum 70 da ya ɗan ɗauka addu'a sa baki, shikenan duk su ci su ƙoshi. Kuma abubuwa da yawa mun karanta su a nan wanda suke nuna, sannan ya ba da labaran abin da bai zo ba kuma abin ya zo kamar da ba ya faɗa. Kun fahimta? Da yadda kuma Allah ya taimake shi, ya fara kaman ba zai kai ba, sai da Allah ya sa ya kai wannan abin. Ta yadda gaske shi yadda yake tun a farko har ya ƙure, ba a taɓa kama shi ba da ƙarya. Duk abin da ya faɗa zama daidai da daidai. Shi sa manyan sahabbai da suka musulunta ba wata mu'jiza da aka nuna musu. Sai na Abubakar da ya musulunta ba wata mu'jiza aka nuna mai ba. Ba da mu'jiza ya gane cewa Annabi Muhammad annabi ba ne. Da me ya gane cewa Annabi Muhammad gaskiya ne? Suna tare sun tuna yara, bai taɓa mai ƙarya ba. Ya san shi da halin gaskiya da na dattako, riƙon amana, sadar da zumunci, da kaza da kaza. Yau kuma sai wannan ya zo ce maka shi annabi ne, ta ya ƙi mutane ƙarya sai yau Allah ƙarya. Da haka nan take musulunta, ko ya bari ma ya tunani, saboda already ya san waye shi, ya musulunta. Nana Khadija, Allah ƙara mata yarda, ta Mala Albani ce mata first lady. Ita ma mai ta gane manzan Allah annabi ne? Ba mu'jiza ba ne. Cewa ya toke ta ce a'a, irin ka Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Kana ɗaukar ɗawainiya, kana ɗaukar, kana girma baƙi, kana samar da abin da an gaza samarwa, kana kaza. Ya ce ba ita ce ba irin ka Allah ke wulakantawa ba. Amma mu je wajen ba kawuna, baffa na kai, malami ne ya san karatu. Ana zuwa Hirakalle mai tambaya, Waraka ya mai tambaya cewa da me da me kake gani ya kai ɗan ɗan uwana? Ya ce ni ga abin da na gani, ga kaza kaza. Shi ma ba mu'ujiza ya gani ba, sai ce to wallahi da Allah zai tsayauta mu rayuwa sai na taimake ka iyakar taimakawa. Ai wannan kai ne annabin Allah na wannan zamani din. Kaga ba mu'ujiza aka nuna mashi ba. Ina fata mun fahimta. Hirakala ma da ya gane cewa annabi gaskiya ne, da me ya gano shi? Da mu'ujiza? Da ya tambayi Abu Sufyan, tambayoyi jera mai gasu nan da yawa. Da me yake umarta ku? Cewa ke abota Allah, a bar kowa, a bar kowa sai Allah shi kadai. Sannan kuma yana cewa a sadar da zumunci, yana cewa a ringa yin sallah, ya ce mu bar abin da iyayen suke na maguzanci, ya ce kaza, ya ce kun taɓa yaƙa shi? Ce mun yaƙi, wata ya ci nasara, wata mu ci nasara. Yana yaudara? Ya ce a'a, baya yaudara, amma dai yanzu mun yi sulhu, ba mu sani ko zai yi ba, amma da can baya yi. To mabiyan shi suna ƙaruwa ko suna raguwa? Ya ce to kasan mutane ba hankali ga suna ta bin shi, suna ta shiga, suna ta shiga. Ina fatan fahimta. To in aka ba wani haushi yana fita, suka ce tab, ai ba sa fita, kamar an menene haka suke.
Ya ce to yadda ka faɗa, in gaskiya ka faɗa min abin da ka ce, to wallahi ba wai garinku ba, nan garinmu na Sham sai ya mallaka. Ya ce da zan gan shi da na sumbanci takalmin shi. Abu Sufyan sai gaban shi ya faɗi. Rarara saka mala. Su suna ganin za su iya gamawa da shi a da. Suna ganin kuma waɗannan kamar Nijar da Amerika. Kun gane bambancin ƙarfin ko ba haka ba? Da suna ganin suka ga to Amerika ma na tsoron wannan mutum. Da iya. To tun daga nan sai fara kafa kafa. So majamu'u wayannan duk bayan da ke maku kan wayannan qara'in ne suke nuna gaskiyar manzan Allah, manzan Allah ne. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Zadul Ma'ad ya tattara bayanai irin waɗannan wanda suke nuna gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbacin cewa annabin Allah ne. Jama'a na fata kun fahimci wani abu. So mu'tazilawa ne kawai suka ce ana iya gane annabi ne kadai ta hanyar mu'ujiza. To kuma in haka dan haka suka yi musun sihiri cewa babu sihiri. Kun gane? Ba mu'tazila bai da akwai wani abu sihiri ba. Saboda mene? Idan ya yadda akwai sihiri to ai abin zai rikice, ya za mu gane wani annabi na ba annabi ba ne? Kun fahimci abu kuwa? Yawa in ya yadda akwai sihiri to don haka sai ce babu sihiri, ƙarya ne kawai. In ma an yi sai ce ƙarya ne. Saboda sihiri suna ɗan kamance da mu'ujiza. Kun fahimci wani abun ko? Shi sa malaman Ahlus sunna suka rubuta littafai akan dalailin nubuwa. Galibin za ka ce dalailin, duk akwai sun rubuta da mu'ujizatin rasul, amma magabata can ba irin su al-Imamu Baihaqi, Abu Nu'aym, dalailin nubuwa suka rubuta da sauran littafai makamanta irin wannan. Allah sa mu dace. To daga cikin wannan babun ne shi ma al-Imamu Bukhari ke bayani, shine babu alamatin nubuwa fil Islam, babun da ke bayanin hadisai suka zo suna ƙara tabbatar mana cewa Annabi Muhammad gaskiya ne. Yace dalilan ma na cikin musulunci banda na baya, domin tun kafin annabi ya zama annabi akwai abubuwan da ke nuna cewa shi annabi din ne. Allah samu dace. Idan ban manta ba mun kwana ne a hadisin Abdul Aziz bin Abdul Aziz al-Uwaisi ko? Mun kanta hadisin? Kan shi za mu tashi ko? Mallan ce qala haddathana Abdul Aziz al-Uwaisi qala haddathana Ibrahim an Salih bin Kaisana an ibn Shihab an ibn Musayyib wa Abi Salamah bin Abdurrahman anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ستكون فتن القائد فيها خير من القائم والقائم فيها خير من الماشي والماشي فيها خير من الساعي ومن يشرف لها تستشرف ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعذ به. مالك حدثنا عبد العزيز الأويسي. عبد العزيز الأويسي يبام حديث قال حدثنا إبراهيم، إبراهيم يبام حديثي عن صالح بن كيسان daga Salih ibn Kaisan an ibn Shihab daga ibn Shihab an ibn Musayyib daga ibn Musayyib wa Abi Salama bin Abdurrahman da Abu Salama ibn Abdurrahman, malaman ibn Shihab su biyu ne kenan. Anna Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ƙala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce satakunu fitanun, fitintunu za su kasance. Fitan jam'i na fitnatun, wato fitintunu za su kasance a cikin wannan al'umma ɗin. Alƙa'idu fiha khairu min alqa'im, wanda yake zaune a cikin fitinar, yana cikin fitinar amma a zaune, ya fi alkhairi akan wanda yake tsaye. Wal qa'imu fiha khairu min almashi, wanda ke tsaye kuma ya fi alkhairi akan wanda yake tafiya ba gudu yake a cikinta ba. Wal mashi fiha khairu min as-sa'i, wanda ke tafiya ya fi mai surogulin akai, ya fi mai surogulin alkhairi, ya fi mai kai komo a cikinta. Wa man yashrif laha, duk wanda ya tsaya wa wannan fitina din, tastashrifu, za ta halakar da shi. Duk wanda ya tsaya cikinta za ta kai shi ta baro. Wa man wajada malja'an, duk wanda ya samu mafaka, aw ma'adan ko wani maboya, malja mafaka kenan ko ma'adar daga iyad matsara, falya'udh bihi, to ya samu wajen ya tsara kansa daga waɗannan fitintunu ɗin. Jama'a kun fahimci hadisin ko? Yawa, wannan hadisi Me yasa aka kawo shi a cikin alamatun nubuwa? Annabi ya faɗi wannan hadisi yana raye cewa fitintun za su faru. To kuma yadda kake jin za mu zo kanta wasu hadisan ma da yawa akan haka din. Yadda manzon Allah haka ya faɗa haka abun ya faru. Shine lokacin da fitintun suka faru a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan kashe Usman. Kashe Usman sai zama fitina ta ɓarke tsakanin sabon manzon Allah. Amma asalin ƙofar fitinan shine Sayyidina Umar, kamar hadisin mun karanta a baya, mun karanta a cikin wannan babin shi ma. Sayyidina Usman, Sayyidina Umar shine ƙofar fitina a lokacin shi. Fitintunu suna so su danno amma sun ba ƙofa. Dan a lokacin Umar ne aka karya dukkan daulolin kafirci na duniya a lokacin. Da suka ga cewa ba za su iya buga in buga da daula ta musulunci ba, daula ta Sayyidina Umar, to sai aka koma makirci. Ina fatan fahimta. Wannan kuma rayuwa haka take tafiya. Muna ganin ko a duniya haka ake yi. Yanzu tsakanin Rasha da Amerika kowa na tsoron bugawa. To in aka buga yaƙin nan fa ba fa wanda zai ci yaƙin tsakanin Amerika da Rasha in aka yi ba wanda zai ci. Allah ka kuma ba wanda zai ci. Jikare jini biri jini za a yi. Kuma kowa asara zai tafka babu iyaka. Da haka sai mene? Sai makirci. Sai wancan ta tura wancan tsokala faɗa nan, wannan ta tsura wannan tsokala faɗa nan, gashi nan haka ake ta fama. Putin da baya yawo, yanzu ya fara yawo. Ya je nan ƙasar shi ma yana haɗo ƙarfi, yana nuna cewa fa shi ma fa yana da jama'a. Ita ma wannan Antony Blinken ko shi ma yana nan yana yawo yana haɗo duk wannan strategy. To haka suke wannan lamari ɗin. Jama'a fata kun fahimci wannan abun. Sai na Umar a lokacin shi sun so su yi wannan abu amma bai ba da dama ba. Duk wata fitina ta kafirai da wata shubaha Umar ya maganinta. Amma lokacin Uthman da yake shi kowa da ɗabi'arsa yana da taushin hali, sai ya ringa ɗan barin wasu damammaki, yana ganin bar a sassauta wa mutane, a sassauta kaza, a sassauta kaza. Sai suka yi amfani da wannan advantage ɗin. In suka zo suka ɗauko rigima sai ya zauna da su ya masu karatu. Kamata ya ci uban waɗansu a lokacin. Kun gane karatun? Idan ya ci uban waɗansu saura sai su tsorata. Amma Usman sai ya masa karatu sai su tashi su gamsu. In sun tafi wani ya ƙara ruɗa su. Kun gane abu? Yawwa to. Amma Usman ko Umar ku kanta karatun shi da Sabigu. Sabigu ya zo da shubohi, in ba ku manta mun sha karanta wannan hadisin ko? Sabig ya zo da shubohi tun daga Iraki cewa Ƙur'ani nan ya saba, a nan Ƙur'ani nan an ce kaza, can an ce kaza. Ya rikita malaman Kufa can. Ya taso yanko kafa ya zo Madina zai kawo rikici. Aka zo aka ga sai na Umar wani sahabi mai hankali Sabigu ya sauka a wajen shi, sai ya fara wa sahabin tambaya cewa a Ƙur'ani waje kaza da aka ce kaza, amma can kaza aka ce kuma abin yayi karo. To sahabbai sun ilmantu, sai shiru bai ce da shi komai ba, sai zo ga sai na Umar. Umar, eh, kaji wani mutum dan uwana ya zo daga Kufa, ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Umar ya ce haka ya faɗa? Ya ce eh. Ya ce je ka zo min da shi. Magana kenan. Ya tashi ya tafi. Zai Umar ya ce zo lafiya, ya ce in ka dawo ka ce min baka gan shi ba to wallahi ka shiga uku. Ina fata fahimta. In ka zo ka ce min baka gan shi ba ka shiga uku, ka ji ko? Kuma ya san da gaske ne. Tab, kaga ba dama ko gudu ya bi shi kamo shi kuwa. Ya je ya zo da Sabigu. To kai mai yi magana ka? Ya ce ya khalifatul muslimin, aya kaza ta ce kaza, can kuma an ce kaza, shine ke neman bayani a warkar da ni. Ya ce za a warkar da kai. Ina fatan fahimta. Ka kai in ka ustazi ne ka ce za ka ta mai irabi ko? Ka ce Jassas ya ce kaza, Ibn Arabi a waje kaza kaza ya ce, Qurtubi kaza ce, Imamu Daru dar ha shi ma sai wata kwanar ya ƙara kawo wata shubhar, sai ku ƙarfe ukun dare ba ku gama ba. Ahlus sunna ku ji wannan inda ake mu'amala wani abubuwa din. Wani ya kira ni kwanaki na tambaya ta cewa wai su yanzu akwai wani a cikin wani ya zo ya ce masu wai cikin Sahihul Bukhari akwai hadisai da'ifai, a Muslim ma akwai da'ifai, a kaza a kaza. Wai ya ce yana so Yana a masallacin sa na Ahlus Sunna, yana so wai a zo a tattauna. Ina fatan fahimta. Wacin tattauna za a da wannan mutum? Ni da na san jahili ne mai wannan magana, bai san Bukhari ba, bai san Muslim din ba yake wannan magana din. Bai san Bukhari, bai san Muslim ba. Sannan kuma ƙarya ce ta shiga ƙwaƙwalwar shi, ya zama ruɗaɗɗe, yake so ya transfer ɗin ruɗewa cikin jama'a. Na ce ku ba shi waje zo ka ai muƙabala da shi. Da wasu kwaso littafai za su yi muƙabala, ce ba muƙabala, ku ce je karatun shi can wajen. Idan har za a muƙabala, ka ce zo ɗakin ka ku tattauna, shi kenan. So yake ku zo a masallacin ka kana limamin juma'a, ya zo ya yaɗa wannan zancen, yana barbaɗa wannan shubhar, to ba za ta hukum maka ba. Idan ka wanke waɗansu sun wanku, wasu ba za su taɓa wankuwa ba har abada. Shubha matsala ce. Na taɓa ga muku maga shubha. Yanzu idan mutum ya sha poison, yana iya warkewa a lokaci ɗaya nan take? Kun gane? In fa ya rayu, in ya sha poison, in ya rayu, to zai iya ɗaukan shekara yana shan magani na fama da wani wani ma ba sa har ya mutu yana fama da ita. To haka shubha take, poison ne. Ina fata kun fahimta. Da haka Umar bai taro alarmomi ba, ku zo a yi muƙabala. Umar ce kai, ina suwana suwana madaka. Aka samu Sabigu, aka mai dukan tsiya, aka lallasa shi, lallasu bai iya tashi. Aka ce mai gidan na je ka jinye shi, in ya warke ka dawo da shi. Amma ka je in ka zo ka ce baka gan shi ba ko ya gudu, to hukuncin shi shine a kanka. Kaga dole zai kulle shi kenan a gida. Ya gama jinye shi ya dawo da shi. Ya ce Umar ya ce ina madakan nan, aka ƙara mai dukan tsiya, ya garaga, sannan aka mai da shi, aka sake jinye shi, aka dawo na uku, sai ce ina da magana. Umar ya ce me magana ka? Ya ce wallahi tun dukan farko da aka yi min, da hayakin da ke kana duk ya fita, duk ya fita, na warke wallahi ya khalifatu Rasulullahi. Ya ce a'a, ka bari aka jawabi. Ya ce wallahi na warke. Ina fatan fahimta. To duk da haka Umar sai ce to tun da ka warke, za ka koma garin ku Kufa. In ka je kai rahoton cewa ka zo, ka je ka samu gwamna ka ce ga ka kai ne Sabigu wanda Umar ya ma dukan tsiya, a rubuta sunanka ka dawo Kufa. Sannan kuma time to time ka kai kanka kai report. Sannan Umar ya ba da takarda cewa kuma kan wani musulmi ya zauna da shi sai an ga gyaruwar halayen shi. Ai ya ga bala'i wannan. Don haka ba in ya zauna ba zai sai a tashi a bashi waje. Ce ai Umar khalifa ya ce ka a zauna da shi, zai sai a bashi waje. Da shiga kasuwan ya sai abu zai surutu a ce a rufe shago, a ce ai khalifa ce ka ai magana da kai. Saboda mutanen da daga suke yi. To sai fa da aka ga tuban shi ta tabbata tukuna, sannan aka ci gaba da mu'amala da shi. To ina fitina ta ga lokacin kullowa? A zamanin Umar ba fitina, ita ma tsoro take a lokacin. Ina ba ta fahimci wannan abin. To amma da sai na Uthman ya zo ya ga cewa za a karantar da mutane za su gamsu, sai zama ba haka ba. Kuma matsalar a lokacin Usman daular tana da Umar, an san daulolin iyakarsu, Sham da Farisa su ne inda aka ɗanci a lokacin, sai wani ɓangare na ƙasashenmu na Afirka. Amma lokacin Usman shi kuma abin ya yi faɗi da yawa, an ci ƙasashen Asian country gaba ɗaya, nan Afirka an ci, Europe an ci. Da haka abin ya yaɗe yawa, gwamnatin musulunci ta yawa a lokacin, ɗawainiyar ta yawa, sai aka fara samun fitintunu suna fara kunno kai a lokacin. Shine aka samu wannan khawarijawa suka zo suka kashe sai na Usman a masallaci da sunan wai addini ake kuma. Aka kashe Usman. Tun daga nan kuma shine har yanzu ba mu huta ba, kuma ba za mu huta ba. Kashe Usman shine jinin da ya zama musulmi masifa a rayuwa. Ana kashe shi a lokacin kuma shine fitina ta fara faruwa. Wayannan khawarijawa da suka zo, wai sai suka je kuma suka samo Sayyidina Aliyu cewa ka zo kai ne khalifa, domin duk sauran sahabbai ba wanda fi ka cancanta zama khalifa. Yace ku kashe Usman, ku zo ku ce za ku yi mu mubaya'a, ai la bai'ata lakum, ba magana mubaya'a tare da ku. Ina fatan fahimta.
Sai dai in musulmi ne suka yadda, suka ce eh, a fito masallaci din. Aka zo masallaci, musulmin da ke wajen a lokacin suka yi wa wane? Sayyidina Ali mubaya. Wanda ya fara mubaya shine Talha ibn Ubaidillah. Kun fahimci wani abun ko? Shine mai mubaya, sauran musulmi suka Ali mubaya. Wa'annan suka kashe Usman suna nan a gari kuma sai suka zo kuma su ne na hannun daman Aliyu. To ka kuma ta lokacin aikin hajji ne, irin kamar wani lokacin da muke ciki, da yawa sahabbai sun tafi aikin hajji, sai labari ya kara cewa ga kisan gilla da aka Usman, yanka fa. Kai, ba khawarij bai da imani malam. Yanka sai da Usman ya masu wa'azi fa, ni ne wani fa, ku tuna abin da manzon Allah faɗa a kaina. Amma suka ce duk mun ji, Allahumma na'am. Sai ya tuna cewa ku san cewa ni ne annabi zai je jihadi Tabuka, babu kuɗin ɗauki dukiya ta ɗauki nauyin duka sojojin da su tafi. Annabi ya ce ma darra ma fa'ala Usmanu ba'adal yau, duk abin da Usmanu zai wa Allah bayan yau ba abin da ya cutar da shi. Annabi faɗi haka sau uku. Suka ce Allahumma na'am, mun sani haka abin yake. Ce to amma kuma ko zo koya mana abu, ya ce kun tuna kaza waje kaza, annabi ya ce da ni ni kaza ne, annabi ya faɗi falolin. Suka ce Allahumma na'am. Kaga ba jahilai ba ne kenan. Amma tun da shubha su ma ta shiga kwalwarsu, shubha matsala ce jama'a. A nan zan ƙara jawo hankalin masu karantawa kan shubha. Shine kana majalisa kana karantarwa, kana karantar da aqida Ahlus sunna, in ka zo za ka yi ardi na aqida ta yan bid'a, ba fayyace ta ake filla filla ba. Idan ka san dalilin da ke raddinta ba a fili yake ba, sai ka naƙasa ta, sai a fahimci matsala a jumlace, sai ka kawo dalilin Ahlus sunna, sai ka kafa kai bayani, ka establishing tunanin Ahlus sunna a gaban mutane. Domin akwai shubha da dalilin da ke raddinta ba ƙararrai ke ba. Dalilin cewa, misali, dalilin cewa sai na Abubakar ɗan aljanna ne, mutumin kirki ne, wannan a fili suke. Ina fata an fahimci wannan abun ƙararrai, sai dai wanda ba Allah yake so ba kawai kuma shi kenan. Dan Abubakar gashi nan Allah ya faɗi shi a Qur'ani, shi kadai Allah ya kira Qur'ani, thaniya ithnaini idh huma fil gari idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana, da sauran ayoyi da suka bayani, da sauran hadisai, da kuma ma al'ummar musulmin duniya da suke wannan abun. Amma akwai wata shubha da za a kawo dalili ta dalilai nan, amma su hankali suna kallon dalilin sun san raddin wancan ne, amma sauran mutane ba su iya gane raddin wancan abun ba ne. To kaka fasara wancan shubhar, ka dunkule ta ne. Haka Ahlus sunna suke. Shi sa za ga salaf yadda suke raddin shubuhohi na yan bid'a, dan suka zo sai ka ga cewa suna raddin su ne ta hanyar kawo nassoshin da ke raddin magana. Za mu zo mu ji kan a'imma da suke da'awa cewa ƙur'ani ba magana Allah ba ne, a'a halitta Allah ne. To salaf ɗin suka zo ba sa bari tattauna da su ɗaya bayan ɗaya cewa to ku da kuka ce ƙur'ani halitta ne ba magana, me dalilin ku? Sai ce to inda siffar Allah ne da kaza, kuma aka ce kaza ai ya zama kaza kenan, kaza shi zai zama kaza kenan. Kaga ana ta ja, ana ta ja kaman cingam, ana ja, sai ga mutum ya ruɗe. To kai kuma kace zaka ba da amsa irin salon da suke yi, kai ma sai ka ba, sai wani ya samu wani waje da kai kuskure ko ka naƙasa, sai ya muke wajen kuma sai ce ka ai ce kaza, sai a ta ja. Jidali kenan ko? To salaf haka suke cewa, sai su ga maka Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman, Allah yana magana. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, sai su shiru kawai, shine dalilin mu. Ina fata an fahimta. To sai sun ga kawo nasoshin da haka ake raddin irin wannan shibohi din. Ya kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To wannan khawarja sun je sun mubai'a ga Sayyidina Aliyu da sauran mutane, wanda shine haifar da rikicin da annabi ke ishara gare shi a lokacin. Su sahabbai wasu da suke can Maka suka ji labari suka ce ya aka yi Aliyu yadda da mubayar wa'annan da suka kashe Sayyidina Usman? Ai kamata a yanke masa hukunci. Ummu Habiba yar uwa Usman ce ta ɗauki riga da jini ta aikawa Muawiya a ina? A Sham. Shi ma ya ce a ya za a yi wa'annan su narke cikin sojojin Aliyu kuma A fara ɗebo su a yi masu hukuncin kisasi, tunda ba su ridda ba, a kawo su a yi masu kisasi, a yayyanke su ma tukuna, sannan gwamnati ta zauna. To tun daga nan aka fara samun tija-tija. Shi haifar da gwamnatin Sayyidina Aliyu matsalolin da har ta kai ga ba a iya fahimtar haƙiƙanin Sayyidina Aliyu a yadda yake ba. Ina fatan ban domin an samu matsaloli irin futuhat da aka samu a zamanin Sayyidina Abubakar. Kun san futuhat ko? Cin nasarar yaƙe-yaƙe da buɗe ƙar expansion na ƙasashen musulmi wanda aka samu Sayyidina Abubakar a zamaninsa, da zamanin Sayyidina Umar, da zamanin Usman, sai zama a zamanin Aliyu ba a samu wa'annan abubuwan ba. Me ya haifar da haka? Wa'annan fitintun da Annabi ke ishara akai. Ana fama da yaƙi da Khawarijawa, ana yaƙi da Mu'awiya, an yi da su Aisha, an yi da su wannan, kuma mulkin duka biyu shekara 6 ba. Sai zamar da wannan matsalolin. Amma lokacin Mu'awiya da aka zauna lafiya shekara 19 da wata 3, sai kuma aka riga da samun expansion, ana samun expansion wurare, ana ci gaba da abin, ana ci gaba da abin nan. Ina fatan fahimta. Kar kuma wannan yasa ka ji cewa kamar mulkin Mu'awiya ya fi na Aliyu, ba haka ba ne. Duk za mu zo mu wannan sharhi insha Allah in mun zo kitabul i'tisam bis sunna ko kuma can ƙarshe ƙarshen kitabul abin nan. To wayannan fitonu sunna Annabi ke ishara cewa satakunu fitanu, za a samu fitintunu, kuma an samu a zamanin sahabbai, an samu fitina tsakanin Aliyu da Nana Aisha da Talha da Zubairu, sun yi wannan, an yaƙi tsakaninsu, wannan fitina ce. Musulmi da musulmi suke yaƙi, mu'minai tsakaninsu. Sai dai galiban waɗanda suka yi participating a yaƙin tabi'ai ne, mafi yawansu tabi'ai ne. Kun fahimci wani abu? Wannan matsalar watan za mu gane akan ta yadda ta faru, domin 'yan Shi'a suna lalata tarihin, suna politin ɗin shi, sai a baka shi yadda zaka gama zage-zage baka sani ba, ba ka san za ka zagi wani ka zagi wani ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To sun yi wannan. Sannan an samu yaƙe-yaƙe tsakanin Aliyu da kuma Mu'awiya da Amr bin As a Sham su ma. Bayan an gama wannan, to a wannan yaƙin tsakanin Aliyu da Aisha da Talha da Zubairu, da aka gama yaƙin, zaka lura inda aka sha bamban, inda gane bambancin sa, ka san wani wawan yanzu sai ya ce maka wai ai sahabbai ma, sai makale wata wani sharri yana jan fada, sai ce wai ai sahabbai ma sun saba. Amma da aka gama yaƙin tsakanin Aliyu da sa Aisha, me ya faru? Aliyu fa zuwa ya gaida Nana Aisha, ya sa da burka, ya haɗa ta da sojoji, ya tambayi duk abin da ke buƙata da komai da komai, ya ce ina za ki je kuma, Maka ko Madina? Ta ce Madina ta koma. Ya ce to a tarka, ya raka ta da kanshi sai da ya kai ta boda tukuna aka yi ta wani abin. Ko haka kuke saɓanin ku a yanzu? Ina fatan fahimta. Wanda ya zo ya kashe Ɗalha, da ya zo yana murna ai na kashe Ɗalha, mai Aliyu da shi, Allah wade da shi, yana cikin sojojin shi. Ya ce na ji Annabi ya ce wanda kashe Ɗalha ta ɗan wuta ne, da haka ɗan wuta ne, baka tare da ni. Ka ji fitina kenan malam. Kai Allah kawo da masifa, wata masifa sai ka ji ka tsumu tsumu a cikin ta fa. Shi sa Annabi ya ce kan ma ka shiga. To a wannan yaƙin haka da aka yi da Amr dan As, da aka yi da su Muawiya shi ma haka dai, mai fi yawan tabi'ai ne ana kashe wasu sabai har da Ammar bin Yasir. Wanda ya kashe Ammar bin Yasir wani ne yana zuwa yana murna, Annabi Muawiya ce ba ruwana, ba ruwana, na jan ce wanda ya kashe Ammar dan wuta ne. Ina fatan fahimta. Da haka kai ka jiwo kanka. Shi ya ɗauka murna da za a mai, za a salisu ɗin shi, na ce to ka zama janar, ko ba haka ba? Sai jan an yi Allah wade da shi da wannan abin da to duka inda gane kuma saɓanin shashaɓa mun da namu. Idan aka zo aka gama faɗan fa kuma in aka zo sallah sai kuma haɗe a sallah gaba ɗaya. In aka tashi yin sallah kuma to wanda ya fi falala a ciki shi ake sawa gaba. Ina fatan fahimci wannan abu. To a wannan yaƙin akwai sahabbai da suka ɗauki wannan karatun da yawa ba su shiga ba. Kamar Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce to shi ba zai wannan yaƙin ba, sai ya koma can Rabiza ya koma ya zauna. Abdullah dan Umar ma ba ruwan shi. Muhammad ibn Maslama wane ne wane ne suka ce ba ruwan mu, mun ji kaza da kaza ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan fitina din. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin.
To Annabi ya tsoratar cewa in aka tsinci kai cikin wannan fitina din, to kai ƙoƙarin minimizing din participation a cikin wannan rikici din, kakka zama a gaba gaba. Da haka duk inda musulmi suke haifa suke rikici a wani abun, to kakka zama mai rura wuta, ka zama ba a gaba gaba kake cikin ta ba. Kuma Annabi a hadisin nan yana mana cewa fa duk wanda ya zakalkale a ciki fa shi za ta fi ci. Shine cewa man yashrifha wa laha tastashrif, duk wanda ya tsaya a cikin ta wallahi sai ta halakar da shi. Ina fata kun fahimci wani abu. So wannan fitina kamar da manzon Allah faɗa kuma ta faru, shi sa Malam Bukhari kawo shi a cikin mene alamatun nubuwa, cewa ba ta faru ba sanda manzon Allah ke faɗa, amma ya faɗa kuma duka ta faru kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda suka shiga sun halaka a ciki, kuma da yawan sun kare da dana sani. Nana Aisha ta kare tana dana sanin me ya kai ta, me ya kai ta rasa abin da ya faru, shubha ce ita ma ta faɗa mata. Muawiya ya kare yana da na sani, Aliyu ya kare yana da na sani, yana cewa da na mutu shekara 20 da ta gabata da ya fi min. Sai ɗan shi Hassan ce baba na ga ma da makar a yaƙin nan. Ɗan shi Hassan, shi sa Hassan yana hawa mulki ya sulhunta musulmi gaba ɗaya kamar da manzo Allah ba da bashara akai. To duk wanda zai cikin irin abun zai da na sani a cikin ta, Allah shi kiyaye. Kun fahimci hadisin ko? To wannan hadisi za mu kanta shi Kitabul Fitan a can mujalladi na 16 in Allah kai mu. To a nan ne za a warware zare da abawa. Wannan mun dan haska ne kawai. Allah samu dace. Imam Bukhari ce qala wa an ibn Shihab qala haddathani Abubakar bin Abdurrahman bin Harith an Abdurrahman bin Muti'i ibn al-Aswad an Nawfal bin Muawiya mithla hadith Abi Hurairah hadha illa anna Aba Bakr yazidu min as-salati salata man fatatu faka'annama wutira maluhu wa ahluhu. Yace wa annabi Shahabin an samar ga Ibn Shihab dai wancan isnadi din kenan. Yace haddathani Abubakar ibn Abdurrahman bin Harith, Abubakar dan Abdurrahman dan Harith ba mu hadisi an Abdurrahman ibn Muti bin Aswad, daga Abdurrahman dan Muti bin Aswad an Nawfal bin Muawiya, daga Nawfal dan Muawiya mithla hadisi Abi Hurairah, irin hadisin dai Abu Hurairah ɗin nan. Hada ya ce illa anna Abubakar, sai dai Abubakar yazidu min salati, yana ƙara bayani a game da sallah cewa salatu man fatatu fa ka'annama wutira malu alahu. Yace a cikin salloli akwai wata sallah wanda duk ya sake ta kubuce masa to za a rubuta mai kamar ya asarar dukiyarsa da iyalansa ne gaba ɗaya. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah ya sa mu dace. Malik ce qala haddathana Muhammad bin Kathir qala akhbarna Sufyan an al-Amash an Zaid bin Wahab an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala satakunu atharatun wa umurun tunkirunaha qalu ya Rasulullah fama ta'muruna qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Malik haddathana Muhammad bin Kathir, Muhammad dan Kathir ba mu hadisi qala akhbarna Sufyan, Sufyan ya ba mu hadisi an Amash da Imam Amash an Zaid bin Wahab ga Zaid bin Wahab an bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah kara masa yadda anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa satakunu athratun wa umurun tunkirunaha, san kai zai kasance da wasu al'amura da kun ga inkarin su. Athara shine san kai. Me san kai? Shine istibdadu bi shay alladhi fil ishtirak, abin da kuke da tarayya wani sai keɓancewa da morewa da shi. Yace to za a samu wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, dukiyar gwamnati wata masu kaɗai suke morewa. Athara ne, san kai ke haifar da wannan abun. To Annabi ya ce za a samu san kai a nan, wa umurun, za a samu wasu abubuwa kuma tunkiruna, wanda kuna inkarin su, ma'ana waɗanda ba ku gamsu ba, ku yadda da su ba, ba su daidai da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa ma ta'muruna, a lokacin in haka ta faru wanda umarni kake ba mu? Qala, sai ce to adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku ba da haƙƙin da ke kanku, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roƙi Allah naku haƙƙin. Wannan hadisi na ishara kan cewa za a samu wasu shugabanni za su yi babakere da sama da faɗi da nuna son kai. Sai dubi ɗan uwana sai ce shine kwamishinan kuɗi, ina fatan fahimta. Sai dubi ƙanin matata sai ce shine kaza, sai dubi kaza sai ce sai abin nan. Kun gane? In ce gidana za a canza furnitures, za a sai kaza, Za a sai mun jirgin hutawa na biliyan 6, ko ba haka ba? Wanda jirgin ruwa da zan kaɗan shiga ina huta na biliyan 6 ni kaɗai, alhalin talaka suna kwana suna mutuwa da yunwa. Ina fata an fahimta. Umurun ta'assara za a samu haka din. Ko bai ci haka bai ci wani za ga umurun tunkirunaha, wasu al'amura za ku yi inkarin su. Me yawa ka samu wani shugaban zai zo da wani abu saɓanin abin da aka sani addini kuma. Ina fatan fahimta, za a samu wani abin kuma za ku yi inkarin su, ba kwa son su. A ruwayar da ta zo daga Ummu Salama, annabi ya ce faman ankara, wanda ya inkari, ina fatan fahimta, faqad salima, wa man kariya faqad salima, wa man ankara faqad bari'a, walakin man radiya wa taba. Wanda ya ga wannan abun idan ya ki a zuciyar shi to ya kuɓuta, ya tsira, babu ko ba laifi. Amma wanda ya fito ya ce ba daidai ba ne, to wannan ya kuɓuta. Wanda za a rubuta mai zunubi irin nasu shine wanda ya masa kamfen aka tafi tare da shi. Ina fatan fahimta. To in aka samu wannan irin hali, asara da irin wannan canji da ake kawowa, annabi ya ce, suka ce, kalu suka ce, ya rasul, me zaka ce me? Sai ya ce umarnin da ke baku shine ko sauke haƙƙin da ke kanku. Me haƙƙin da ke kan talakawan da suke da shugaba? Shine at-ta'a, as-sam'u wa da'atu fil ma'rufi, shine aji ai biyayya a cikin abin da yake ya dace da shari'a. Idan ba su umarce ku da mummunan saɓan Allah ba, suka ce a zo hayya al jihad, sai ku bi su. Kaka ce ya zaka ce wani hayya al jihad, ba kai jihadi akan ka ba, jiya ka kwashe kuɗi, ka yi gina gida, ka yi kaza, ka yi kaza. Kun gane? Annabi ce za a samu haka. Hayya al jihad, ku ce to shikenan mu je, wane kai ku je ku yi mana, kai ku ne waje kaza, ku yi kaza. In ya ce zai buɗe hanya na wajen, za a yi mashi biyayya. Ina fatan fahimci wannan abin. In ya tafi da aikin hajji a matsayin shi na amirul hajji, a tafi aikin hajji da shi. In ya naɗa amirul hajji, a yi ɗa'a da biya ga wannan amirul hajjin da ya naɗa. Wannan umur da ake cewa as-sam wa ta'a fil ma'rufi, to za ku yi masa, ba za ku ƙi as-sam wa ta'a ba da dalilin wai shi azzalimi ne ko ya yi nuna son kai a cikin rayuwa, ku ce kuma kun aborance. Annabi ce ka ku haka, ku ba da haƙoƙin da Allah ya ɗora kanku. To namu haƙoƙin fa, misali zamanin sai na Abubakar, Allah ƙara masa yarda, idan aka samu dukiyar gwamnati ya ake yi? Kasaftawa ake, daidai da daidai ake rabawa, gida gida ake bi, wane ga kuɗi kaza, wane ga kaza, wance ga kaza, wane ga kaza, wane ga kaza, sai a rabe gaba ɗaya. Shi kuma khalifa sai a ce to, sai ya ce ku ahlul hal wal aqd, ni kuma me za a bani sakamakon na bar sana'a, na bar komai? Sai a ce an yanka maka kaza, sai ce to a bani nawa rabon. Sai a ɗibo, ba sai yi ɗiba ba, sai a bashi, sai ya kai gida. Allah ji kan Abubakar Siddiq, sanda zai rasu fa sai da kira shi ya ce Aisha, eh, kin san adadin kuɗin mu kafin mu hau mulki? To a je a ƙirga a gani duk abin da ya